Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Mijin Aminiyata. Littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a wallafar littafinmu na baya ne inda muka ji cewar Zee tana cewa Hauwa, ni kam yanzu bani da numban ɗinki, amma zan karɓa wajen 'yar uwa mu dinga gaisawa. Haka suka dinga taɓa hirarsu, Ramla tana jefa tata lokaci bayan lokaci. Hauwa ta yi musu sallama ta tafi gida cikin jin daɗi. Isar ta ke da wuya ta ji tsayuwar motar Kamal, ta miƙe tsaye tana jiran shigowarsa. To masu sauraro, yanzu kam za mu ci gaba. Ya buɗe labulen ƙofar suka yi ido biyu da Hauwa. Wani murmushi ta sakar masa mai ƙunshe da nuna kulawa. Zama ya yi a gajiye ya ce, da na so na biya ta asibiti na ɗauko ki. Ina ta kiran wayarki ba ta shiga, kawai na zarto gida, ashe ke kin dawo ma. Ni ma ban jima da shigowa ba, cewar Hauwa. Ya dube ta ya ce, da alama yau kina cikin nishaɗi. Na ga bakinki ya ƙi rufuwa, faɗa min dalilin hakan. Yana faɗa yana dariya yana nuna ta, in ji Kamal. Ka san me? Yau mun yi hira da aminiyata. Baka ji yadda na ji a raina ba. Ka ga yanzu zumuncinmu zai dawo kamar na da. Amma fa ina tunanin wannan daktan kamar son ta yake yi. In an sallamo ta, zan ba ta shawarar ta aure shi. Na ga yana da hankali da sanin ya kamata. Yana damuwa da ciwonta. Kaga shi ne mijin da ya dace ta aura, tunda shi ya san matsalarta, zai ci gaba da ba ta kulawa idan ta zama matarsa. Haka ne, kin san Ramla tana da taurin kai, balle idan ba ta ra'ayin mutum. Addu'a dai za a ci gaba da yi mata har a sami kanta ta amince cikin sauƙi. Ni bari na shiga ciki na watsa ruwa a jikina, duk bana jin daɗi saboda gajiya, in ji Kamal. Tom shikenan mu je, suka miƙe a tare tana biye da shi a baya. A can asibiti kuwa Ramla ce da Zee suke ta taɓa hira bayan tafiyar Hauwa da Baba Sa'a. Shigowar dakta ce ta sa suka dakata daga hirar da suke yi. Sanye yake cikin kayan aiki, fuskarsa ɗauke da farin gilas wanda yake ƙara masa kyau. Ya dube ta ya ce, na tashi daga aiki, sai kuma Allah ya kai mu gobe. Na ga kullum mutuniyar tana ta samun sauƙi, dama ni burina kenan samun lafiyarta. Zee ta ce, muna godiya sosai dakta da irin gudunmuwar da kake ba wa Ramla ganin ka dawo da ita cikin hayyacinta. Fatan mu Allah ya yi jagora a cikin aikinka. Allah ya tashe mu lafiya. Dakta ya dubi Ramla ya ce, ban cikin ce komai ba, ko yanga za a yi min. Yana gama faɗa ya fice daga cikin ɗakin yana murmushi. Zee ta dubi Ramla ta ce, a zamana da ke a cikin asibitin nan, na lura da daktan nan yana son ki, kuma ba wai so na wasa ba, ina nufin auren ki yake so ya yi, amma ke sai na ga ba kya son kula shi. Idan ya miki magana, meye laifin shi? Irin wannan haɗaɗɗen gaye ki duba ki ga yadda yake, komai ya haɗa. Ni kam ya kamata ki ba da kai bori ya hau mu sha biki. Ba shi da illa, ya cika irin namijin da mata suke so su mallaka. Duk wannan magana da Zee take bata ishi Ramla kallo ba, ita kawai tana nan akan bakanta wanda ta barwa zuciyarta. A gidan Hauwa kuwa, bayan fitowar Kamal daga wanka ne ta kawo masa abinci yana ci suna hira. A haka suka kammala ta kwashe kayan suka yi shirin bacci. Isarsa ke da wuya gida ya zauna a kan kafet ɗin ɗakin. Jiya wayarsa tana ƙara, hannu ya sa ya ɗauka, ganin sunan dakta ne ya bayyana a fuskar wayar ya ce, ya kike? Ni ma shigowa gida kenan. Suka taɓa hira kaɗan-kaɗan ya ajiye wayar. Ya ajiye wayar kenan ya ji tana ƙara ƙara. Ya zaro ido ganin sunan da ya bayyana a cikin wayar. Cikin firgici ya ɗaga wayar, muryarsa tana rawa ya ce, don Allah ki ƙyale ni. Duk mugun nufinki na fi ƙarfinki da yardar Allah. Ina nan ina jiranki, na san dai ba abin da za ki iya yi min tunda na rabu da iyayena lafiya.
Ba ni da matsala. Yana gama faɗa ya kashe wayar, ya yi wurgi da ita yana huci kamar kumurci. Ana haka bacci ya ɗauke shi. A cikin bacci ne ya ji kamar ana kiran sallah. Miƙewa ya tsaye a tsaye ya doshi toilet inda ya je ya ɗoro alwala. A can asibiti kuwa, Ramla ce zaune a kan tsakiyar gado, Zee tana gefenta suna hira kamar kullum. Bayan sun idar da sallah suna taɓa hira. Zee ta ce da Ramla, "Ina so ki sanar da ni sirrin da kike ɓoyewa a yau. Nake buƙatar sanin komai, ni na san ni ce maganin damuwarki tunda na dawo rayuwarki." Hawaye suka fara zuba a fuskar a idon Ramla. Gumi ya fara tsatsafowa a jikinta. Cikin inda inda ta ce, "Na ce zan faɗa miki da karki fama min ciwon da yake damuna." Haba Ramla, ki sani duk riƙe sirrinki dole zuciyarki tana buƙatar ki sanar da wata zuciyar abin da take riƙe da shi. Ni fa na ce na yi alƙawarin baki shawara da babbar gudunmuwar da za ki sami waraka, kin ji? Cikin daddaɗan kalamai ta fara shawo kanta. Dan Ramla ta yi ajiyar zuciya ta gyara zamanta ta ce, "Haka ne, dama tun zuwanki jikina ya bani matsalata ta zo ƙarshe. Da farko kin san a duniya bani da aminiya kamar Hauwa. Ita ce ƙawar da muka shaƙu da ita, da kuma bana kuma ɓoye mata komai nawa. Muna tare, Allah ya haɗa ta da Kamal, shine wanda ta aura. Mun sha biki sosai. To daga nan zuciyata ta fara bugawa tana bijiro min abubuwan da kaina ya kasa ɗauka. A duk lokacin da muka yi ido biyu da Kamal, nakan ji soyayyarsa ta buge ni. Ban yi aune ba na tsinci kaina da kamuwa da ciwon sonsa, wanda nake tunanin abin kamar a mafarki ko kuma wasa. To duk abin ya wuce haka. A wannan lokacin bana iya aiwatar da komai sai tunani da koke-koke shine aikina, kuma na kasa sanar da kowa matsalata har aka fara zargin ko aljanu ne suka shige ni. Aka yi ta samar min maganin aljanu ina amfani da su." Ta ɗan dakata kafin ta ci gaba da magana saboda irin kukan da ya cin mata. Zee ta ce, "Ki yi haƙuri, ki ƙarasa min kin ji, kin ga yanzu Baba Sa'a za ta zo." Ba su ankara ba suka ji Baba Sa'a tsakiyar ɗakin tana cewa, "Tun ɗazu nake sallama amma kun yi burus da ni don iskanci." Suka kalle ta a tare. Zee ta ce, "Sannu da zuwa Baba, ba mu san kin shigo ba, kin san ni da Ramla idan muna tare sai a hankali." Baba Sa'a ta ce, "Ga shi kuwa kun haɗa kai kamar masu ɗaukar rahoto." Ta dubi Ramla, Ke kuma lafiya na ga idanuwanki sun yi ja kamar gauta?" Ramla ce ta ce, "Wani abu ne ya faɗan idon, shine na ce Zee ta duba idon nawa." Baba Sa'a ta taɓa baki ta ce, "Yanzu abin ya fita kenan." Shigowar dakta ce ta sa su suka yi shiru. Dr. Zara ce ta yi musu wani irin kallon wulaƙanci kafin ta yi magana. Dakta ya shigo ɗakin cikin nuna kulawarsa a kan Ramla.